Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.
Jigo, jigo, jigo.
Haba, tun mutum yana haƙuri har sai kin ƙure shi, har sai kin ƙure shi.
A'a, a'a, kai kullum kenan ana maka zancen ka taimaka wa talakawa, ba ka son ka taimaka wa talakawa. Idan baka taimaka wa talakawa, wa kake son ya taimaka masu? Kai ma an taɓa taimaka maka.
Ƙarya ne wallahi, wallahi ƙarya ne. Ni na sha wahala, na tara kuɗi na, na yi diga, na yi noma, na yi mune zuwa tonon kwaranda. Allah ne ya taimake ni, ƙasa bai kashe ni ba.
Matsalar ka kenan, kwata-kwata kai kanka kawai ka sani da iyalanka. Ba dama a taimaka wani, shi kenan ba zaman lafiya a gida. Wani irin mutum ne wannan? Ni tun da nake ban taɓa ganin mutum irin ka ba. Ba zan iya ba.
Ki zo na tara kuɗin nan, na sha wahala, kawai kina ɗibawa, kina watsawa sama, talakawa suna yin tsuntsu kawai, kowa yana tafka abin da yake tafka. Dalilin da yasa kika aure ni kenan, wallahi da ban da komai ba za ki aure ba.
Wannan ba gaskiya ba ne, ka san so da ƙauna ya haɗa ni da kai. Da na san kana da irin halin nan, kwata-kwata da ba zan aure ka ba.
A so da ƙauna ne zaki ɗebi kuɗi kina barin account ɗin mu ba mu da ko sisi?
To kana nufin kada a taimaka wa talaka kenan? Ai ko dole in taimaka wa talaka, kuma dole in taimaka wa makwabta, kuma ba inda za ka gaya maka, ba inda za ka.
Kina hana ni tafiya.
Na bayar 300,000, makwabta na ba, kuma na ba wa talaka.
First lady, ki bani hanya wuce. Kin san lokacin da nake yin dako ake biya na sisi? Kin san lokacin da nake yin dako ake biya na kwandala? Kin san kwandala? In fasa kan miki 300,000 an ga miki wasa ne?
To ba account ɗina ba ne, account ɗinka ne ko nawa?
Ke kika buɗe ma kanki, first lady.
Eh.
Ina faɗa kina faɗa?
Na gaji da irin halin nan naka. Na gaji da irin halin nan naka, ba zan iya in ci gaba da zama da kai a gidan nan da irin halin nan ba.
Kin san shawarar da na yanke? Maganan nan da nake faɗa na cewa zan je zan gina gida babu window ba, babu fanka, in saka ki a ciki, ki zauna a cikin tsakiyar talakawa, wallahi haka sai. Wannan shine abin da zan yi na ƙarshe.
Ka kai ni, ka kai ni, ka kai ni, to sai me? Idan dai har sai na zan taimaka wa talaka zai saka ma haka, ka je ka kai ni. Saboda haka ni ba zan ma iya ci gaba da zama da kai a gidan nan ba, ni gidan mu za ni kawai, ni gidan mu za ni, na gaji.
Ni kike gaya wa haka? Ni? To shikenan, wallahi tunda haka ne zaki gani. Ni ma kuma wallahi tunda kin faɗa haka, ni ma zaki ga abin da zan iya yi. Yau ɗin nan zan je in fara wannan ginin, ko kin dawo gidan nan ko baki dawo gidan nan ba. Wallahi saboda ire ku zan je in sa a yi wannan ginin. Kofa ne kawai, babu taga, babu fanka. Sai dai duk wanda ya min laifi, ya rena min arziki ko ya gagga min irin maganganu da kika min, ɗauke ki in saka ki a ciki, shikenan. Ko kwana 2 idan kin yi, idan kin fito zaki san zafin kuɗi, zaki san wahalar shi. Ya za in sha wahala? Eh, akwai lokacin da ana neman mai kwasan bola. Aka zo aka neme ni, da na zo na kwashe bola nan, sanadiyan arzikin kenan na da na kwashe da wani na je zan zubar, wani ce kai ba zubarwa ake ba, mun muna siya. Na ɗauka na sayar da shi, na fara samun abu 250 naira aka fara bani da shi ne na fara tunanin, okay, ashe tun da bola business ne, bari in fara. Allah ya kai yau mu da za ki gaya mun magana banza, magana za ki kuma za ki gaya mun ko ni ne na iya zama da ke ko ke ce kika iya zama da ni, wallahi za ki gaya mun abin da a wuri.
Wai akwai mutanen nan da suke zuwa, wannan ta shiga, wannan ya fita, ke daɗi kan maganar siyasa nan, ba kwa gajiya ne? Ni wannan harkar siyasa nan wallahi ba zan iya ba.
Ai ba za ka gane sai ka shige.
Ku bar ni da aikin ofis.
To Allah ya taimaka.
Amma wannan magana wai a ce wani siyasa, mutane zo su hana ka bacci, ba sai aka yi ka samu kuɗin ka ba. Kowa zo kuɗi kuke bashi, kowa zo da masu ƙarya da masu gaskiya duk kuna ɗauka kuna ba su. Gaskiya ni ba zan iya ba.
To ai baka san wani abu guda ba. Ni fa yanzu na riga na shigo gida. Kuma kaga shigowa ni gida fita na zai wahala. Ha? Ka dai hakura kawai, ka bari idan na dawo na fito zan neme ka a waya, sai mu duk abin da za mu yi kawai. Kaga chama fati ne? To shi kenan, ba damuwa. To na gode, sai na fito ɗin. Yawwa, thank you. Lafiya lau. Shamsu, ya aka yi ne? Lafiya, ina dawo. Wai ah, Kwana biyu na lura motar take rufe, ban ganta ba.
To ai ko ka tambaye Shamsu.
Na ji mota kuma?
Wannan wanda aka rufe sabuwa mana.
Ai da kawo motar ba ka ce motar Firdausi ba ne? Ina ɗauka na bata kawai.
Kina jin shi ko? Dan kawai an ce motar Firdausi, magana Firdausi nan kin ga Hajiya kawai dan an ce za a ba wa Firdausi, bai ma jira ce a baban ɗaukan kai mata ko a kawai ya ɗauka ya tafi abin sai ya kai.
Ni ban ma lura ba motan ba.
Ki ba shi da ba ne? Da ya kawo motar me ce?
Ya ce nata ne.
To.
To ai ba na ci maka a'a ba ne Shamsu. Kai dai da maganar Firdausi nan dai. Wannan maganar Firdausi ne. Kai Allah dai nuna mana wannan biki dai. Ayi dai kowa ya huta. Wannan to Allah sa dai ayi auren da dai huta. Ki same da a ciki. Yawwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Baba, ina yini?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Sannu baba.
A'a. Lafiya na ganki war haka?
Baba, wallahi Alhaji ne baba.
Alhaji, me ya faru da Alhaji?
Baba, gaskiya ni na gaji da halayen Alhaji kwata-kwata, halayensa baba duk basi ba ne kwata-kwata baba. Baba, gaskiya da na san haka halin Alhaji yake kwata-kwata da ban aure shi ba.
Kar ki faɗa haka, kar ki faɗa haka.
A'a. To baba, ina gida tare da mutum, mutum ya bi ya zama kamar azzalumi a gida baba. Baba, kwata-kwata bai fa son in taimaka wa talaka, kuma kwata-kwata bai son na taimaka wa ko da maƙwabtan mu ne. Jama'a da dama za su zo gida su riƙa kukan na tallafa masa baba, dole na tallafa masa tunda Allah ya rufa min asiri. Amma muddin na tallafa masa, idan Alhaji ya dawo gidan nan to kullum ya dingi bala'i da masifa a gidan nan kenan baba. Baba, ko yanzu kan ya bar gida sai da ya cika min kunnuwa da masifa. Dan an zo an tarar da ni a gida, 'ya'yan makaranta wa'anda mahaifinsu ya rasu suka zo suka ce dan Allah in taimaka masu, ba su da kuɗin makaranta. Sai na biya masu kuɗin makaranta. Kawai Alhaji daga jin haka kawai sai ya kama ni da masifa. Ya dingi masifa, yana ta masifa baba kan ya bar gidan. Yanzu hakan akan masifan nan na baro gidan na, duk da na ce mai zan zo gidanmu ya ce min ba gidanmu ba, duk inda za nan na je.
Ke dakata da Allah. Wai kuɗinki ne? Da kike kyauta da shi? To ya za a yi ki ɗauki kuɗin shi ki rinka kyauta da su? A'a, ikon Allah. Kin tabbatar wannan magana da kika gaya min haka ne, ba wani ƙari?
Haka ne baba. Alhaji fa baya son yana wa jama'a alkhairi, ai hakan bai dace ba.
Tashi ki shiga, zan kira shi.
To baba.
Ha, hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ya yi daɗi ne haka?
Mugun daɗi ma.
Ai ka sani ba daga wasa ba wurin abinci.
Wannan anya ke kika ko?
Ah, tambayi ma momi ka ji.
Kin ga saƙona?
Ai, wannan motar da ka turo mun? Wallahi ka kyauta sosai domin na ƙosa daman ajiye baba motarsa.
Ce ashe ya ji daɗin ganin motar
Ai baba da ya ga wannan mota ya ce ka kyauta sosai. Wallahi gaskiya ya ji daɗi. Ban hana ka ɗaga waya a gabana ba. In za ka zo nan na sha gaya maka ka riƙa kashe wayanka don ban yarda ka ɗaga wayan kowa a gabana ba. Kullum kullum magana ɗaya, kai ba za ka ji ba. In dinga ko da yaushe na ce kada ka sake ka dinga kashe wayanka in ka zo min, amma ba za ka ji ba.
Ina jin ki, me kika ce Malliya? Me ke tafe da ke?
Yaya, na zo ne ka taimake ni da kuɗin jari. Yaya, ka gan hayaniyan gidan haya ya ishe ni. Ba abinci kuma ga maganan kuɗin haya. Yanzu idan na ɗan samu jari, ai yaya ɗan zan samu yanda za mu yi ta yi, in ta juyawa.
Malliya kenan. Wato ke na fahimci ke baki da hankali. Gaba ɗaya ke baki ma san inda ke miki ciwo ba ne Malliya. Ke kenan kullum ki taso maganar matsalan gidanki, matsalan gidanki, matsalan gidanki. Ke kenan wai shi mijin naki bai da kataɓus ne? Bai da wani abin yi sai dai a yi mishi? Ke ga ki nan bai yaya multimillionaire ko? Daga abu ya faru ki taso da rawan jiki da ɓarin jiki ki zo gashi ki zo wurin multimillionaire ki samu kuɗi a gunsa ko? Kina da yaya ɗan majalisa. Bari in tafi in je in same shi in gaya mishi damuwa na. Shi mijin naki ya zanna ya duke kafa. Komai sai dai a yi mishi. To da wani kike so in ji? Da hidiman da nake fama da shi na jama'a ko na gidana? Eh? Ko kuma na gidanki ke da mijinki? Ta ya za a ce ka sai da akuya ta da tana ci maka danga? Ai ba zai yiwu ba ai. To gaskiya akwai sake kan lamarin ki gaskiya Madina. Akwai sake. Ba zai yiwu ki dinga komai ya taso a gidanki ki zo ni zan miki, komai ya taso ni zan yi miki, ba zan iya ba. Ba tausayi ba komai Malliya. Hakan nan kawai haka za a yi ta fama, hakan nan za a yi ta fama. Kai, kai Malliya, kai Malliya, Malliya matsala ce ke. Har ina jikin yi salamu alaikum ko a ofis ko a gida sai na ji ƙirji na yanke saboda tsabar fitina irin naki. Don haka yanzu abin da nake so da ke, ki tashi ki koma gida zan neme ki. Na ce zan neme ki, ki koma gida. Ba dai jari kika ce ke so ba?
Eh.
Ko ba shi ba ne?
Shi ne.
To shikenan ki je gida zan neme ki.
To shikenan.
Zan baki. Shikenan? Nawa kike so?
Yaya, duk inda ƙarfinka ya kai yaya.
In an baki jari ma cinyewa mijin naki zai yi. Cinyewa zai so nawa nake baki jari Malliya? Hmm? Tashi ki je.
Yaya,
Zan neme ki.
Na gode yaya.
Yawwa.
Sai an jima.
A sauka lafiya.
Allah ya bada sa'a.
A matarka ta kawo min ƙaranka. Amma kuma ƙara ne mara hujja. Don ban taɓa ganin yadda mutum ya canza mutum ba, sai Allah da ya halicce shi. An ce hali zanen dutse. Ta ce min baka da kirki ko ƙanƙani, baka kyautata wa mutanen da kake tare da su, musamman ma ma'aikatanka, haka kuma talakawan da ke tare da kai. Amma ba don haka na kira ka ba. Na kira ka ne in yi maka nasiha saboda 'yan baya, kai ma kana haihuwa. Ke kuma kin taɓa ganin yadda mutum ya tilasta wa mutum ya yi aikin alheri? Don kyautata miki ne? To ba huruminki ba ne. Ba za ki taɓa iya canza shi ba. Ki bar shi da halin shi. Kai kuma ka rinka ƙoƙarin taimaka ma talakawanka. Don Allah don Annabi. Allah ya muku albarka. Ɗauki matarka ku koma gida.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Yawwa.
Ba damuwa, ba mamaki da akwai abubuwan da za ta ƙara sayi. In Allah ya yarda an jima sai direba ya zo ya ɗauke.
To ai wannan tsakaninku ne kuma ai duk abin da kai ai duk ɗaya ne.
Ni ba zan wani jira direba ba, yanzu za mu tafi.
To. Ni dai ba ruwana, tashi ku tafi.
Je ki shirya mu.
Sadiya, ina so in baki gargaɗi. Wannan shi ne karo na farko Aka kawo min rahoton rashin mutuncin da kika nuna wa mai gadi da ma'aikatan wannan gida. To ina son in baki gargaɗi na farko kuma na ƙarshe. Kada ki sake cin mutuncin duk wani ma'aikacin gidan nan. Su ma mutane ne. Ba gidan nan na tara jama'a don a ci mutuncinsu ba ne. Kowa a bashi girman shi yanda Allah ya bashi. Kin ji abin da na faɗa?
Na ji, amma Daddy fa ba laifina ba ne. Kaya fa na bashi na ce mishi ya wanke min. Sai wanke sauran ainihin favorite rigana da nake so in sa, sai kuma bai wanke ba dan na mishi magana kuma shine ya zama wani abu yanzu.
Yi mana shiru da Allah, yi min shiru. Wannan rigar ne kaɗai kike da shi? Shi ne kaɗai rigar da zaki sa? Eh, ki je kina wa mutane rashin mutunci? Dan abu kaɗan ki fara zage mutane kina tozarta su. Me yasa baki da kunya? Ba dama kowa ya sha ruwa a kusa da ke? Ki kiyaye ni.
To.
Ku dinga goya mishi baba, dole ya raina ni ba ma.
Ka ji irin wannan.
To yanzu sai ki zo ki rufe mu, samo mata bulala ta zo ta zane ni. Tunda ana miki nasiha kina mana tsiwa, ki yi abin da kika ga dama.
Ni fa wannan mutum shi fa ya ce zai guga da wanki fa, kuma biyan shi ake, amma
To ke kika ɗaukai aiki? Ni na ɗaukai, ni nake biyan shi. Ai ba ke kike biyan shi ba. Kuma shi ba bawa ba ne.
Ba ta da kunya wannan yar. Reni kin raina kowa a gidan nan. Zan yi maganin abun. Zan yi maganin abun.
Ai dole ya rena tun da dai ya ga ban da daraja ma a wurin kuma balle wurin su.
Ai mutunci mutum shi kan saya ma kansa mutunci. Baki mutunta kanki ba, yaya su za su mutunta ki? Kin mai da su kaman dabbobi? Ke an mai da ke dabban ne? Na ce ban so kan sake jin wata magana. Na ce ban so, ban so. Kai kuma Mustapha.
Na'am Daddy.
Kai ne babba, ya kamata ka rinka tsawatawa in kaga irin wannan matsaloli sun kunno kai. Sai ka zura masu ido kawai suna abin da suka ga dama.
Wallahi Daddy, ni ma ina iya bakin ƙoƙari na. Ni ma idan ne mata magana, irin rashin kunyan da take muku, ni ma abin da take min kenan Daddy.
Baka maganinta? A? Wannan gidan ba gidan raini ba ne, gidan mutunta mutane ne. Duk wanda kuka gani a gidan nan ya zo ya ci arziki ne. To ba zai yiwu ba. Sadiya, ba zai yiwu ba. In kuma kika ce za ki ci gaba da haka, to ni da ke ne a gidan nan.
Wallahi kuma in ya kara sai dai in kawo mai wanki na da.
Ni ma ina mishi.
Yi haƙuri Daddy, insha Allah za a ɗauki mataki akai in Allah ya yarda. Daddy, insha Allah za su.
Allah shirya. Allah dai.
Jigo, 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 jigo. Jigon tafiya na da tsari, a tare da shi akwai alkhairi, ku bi shi don baya nufin sharri. Mu bi shi ko za mu sami su'ali, farin cikinmu ya zarta misali, a madadin mu shiga wani hali. Jigo, jigo, jigo. Mai gaskiya yana tare da Allah, baya buƙatar kila wakala, domin da shi ba zai ci haram ba. Riƙon amana sai ɗan amana, sannan mutumci sai ɗan mutumci, shi ko halarci wannan ajini ne. Jigo, jigo, jigo. Ka so a so ka so na da daɗi, domin da so na sanya zumuɗi, farin ciki Zo tari tari, amma idan baka yo dace ba, a soyayya baka babu sukuni, waɗansu so ya saka su hamuni. Jigo, jigo, jigo. San kuɗi bai siyan soyayya, mulki bai siyan soyayya. Ka so a so ka kawai alkhairi, ka gane so ba a yi mai gadara. Dan uwana.
Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Waɗansu a yari,